Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya dakatar da babbar daraktan hukumar tsare-tsare da ci gaban gari ta jihar Kano KNUPDA Akidat Hauwa Hassan Tudun Wada. Matakin na zuwa ne a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin gwamnati na magance matsalolin da ake zargin sun shafi gudanar da harkokin tsare-tsare da ci gaban birane a faɗin jihar Kano. Rahotanni sun bayyana cewa gwamnatin jihar ta kuma kafa wani kwamitin bincike domin duba zarge-zargen keta dokokin tsare-tsaren birane, sauya amfani da filaye ba bisa ka'ida ba da kuma gudanar da gine-gine da suka saba ka'idoji da aka gindaya a faɗin jihar Kano. Gwamnatin Kano ta ce matakin na daga cikin ƙoƙarinta na tabbatar da bin doka da oda a ɓangaren raya birane da tare da daƙile duk wani abu da ka iya kawo cikas ga tsarin ci gaban birane da kewaye a faɗin jihar ta Kano. An gudanar da jana'izar Manjo Janar Rabe Abubakar Batsari mai ritaya a garin su da ke jihar Katsina, cikin yanayi na alhini da zubar da hawaye daga iyalai, abokai da al'ummar da suka halarci jana'izar tasa. Tun da farko gwamnatin jihar Katsina ta tabbatar da rasuwar tsohon jami'in sojan Janar Rabe Abubakar, inda ta bayyana cewa ya rasu ne sakamakon matsalolin ciwon sukari yayin da yake tsare a hannun masu garkuwa da mutane. Marigayin ya kasance ɗaya daga cikin manyan jami'an soja da suka yi wa Najeriya hidima na tsawon shekaru kafin ritayarsa a faɗin ƙasar nan. Rasuwarsa ta haifar da jimami a tsakanin al'umma yadda ake ci gaba da kira ga hukumomin tsaro da su ƙara ƙaimi wajen magance matsalar garkuwa da mutane da sauran matsalolin tsaro a faɗin Najeriya. Rahotanni sun nuna cewa har yanzu Hajiya Amina Abubakar na ci gaba da kasancewa a hannun masu garkuwa da mutane bayan mutuwar mijinta Manjo Janar Rabe Abubakar mai ritaya. An ce lamarin ya biyo bayan harin da aka kai wanda ya sanadiyar rasuwar tsohon babban jami'in sojan, yayin da matarsa ta faɗa hannun 'yan bindiga masu garkuwa da mutane. Hukumomin tsaro na ci gaba da ƙoƙarin ceto Hajiya Amina Abubakar tare da kamo waɗanda ke da hannu a wannan lamari a faɗin Najeriya. Ana sa ran ƙarin bayanai kan ci gaba bincike da matakan da hukumomi ke ɗauka za su bayyana a nan gaba kaɗan. Tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana alhinin sa kan rasuwar tsohon soja Rabe Abubakar. Yana mai cewa marigayin bai cancanci mutuwa a irin wannan yanayi ba bayan shekaru da dama da ya shafe yana yi wa ƙasa hidima. A wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Kwankwaso ya ce rasuwar marigayin ta zo ne cikin yanayi mai tayar da hankali, lamarin da ya jawo damuwa a tsakanin al'ummar Najeriya. Kwankwaso ya bayyana cewa ya zama wajibi a kawo ƙarshen magance matsalar tsaro domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma a faɗin ƙasar nan. Ministan tsaro Christopher Musa ya bayyana cewa rikice-rikicen yaƙe-yaƙe da ke gudana a sassa daban-daban na duniya, musamman ma tsakanin Isra'ila da Iran da kuma Rasha da Ukraine, tare da sa hannun Amurka, na ƙara jawo wahala wajen samun kayan aikin soja da ke buƙata domin yaƙi da matsalolin tsaro a Najeriya. Ya ce wannan yanayi na rikicin duniya ya shafi kasuwancin makamai da kayan aikin tsaro, lamarin da ke sa ƙasashe da dama, ciki har da Najeriya, fuskantar ƙalubale wajen samun kayan aiki cikin sauƙi da ƙanƙanin lokaci. Ministan ya bayyana haka ne yayin da yake tattauna kan batun inganta tsaro, inda ya bayyana buƙatar ƙara ƙarfafa hanyoyin cikin gida da kuma haɗin gwiwa da ƙawayen ƙasashe wajen domin shawo kan matsalolin tsaro a Najeriya. Ya ƙara da cewa gwamnati na ci gaba da yin duk mai yiwuwa domin tabbatar da cewar jami'an tsaro sun samu kayan aiki da horo da suka dace domin tunkarar matsalolin rashin tsaro a sassa daban-daban na ƙasar nan.
To jama'a, duka duka iya takaitattun labaran kenan. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Kano Live 24 mu yaɗa shirshinta a kafofin sada zumunta na zamani da suka da Facebook, YouTube da kuma TikTok. Sunana Ummi Umar Muhammad da ke a ci gaba da kasancewa lafiya. Bisalam.